Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa hukumar DSS ta kama waɗanda ake zargi da shirin kitsa ta'addanci Abuja. Haka kuma babban bankin Najeriya wato CBN ya ce zai sake sauya fasalin takardar naira 200, 500 da kuma 1000. Ƙungiyar NATO ta ce ba za a daina wahalar fetur a Najeriya ba sai an kammala gyaran tituna. Bangaren labarin ƙetare, Burkina Faso ta kore batun ɗauko sojoji daga Rasha. A labarin wasanni kuwa, Barcelona za ta koma dokan Europa bayan ficewa daga gasar zakarun Turai. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Jami'an hukumar tsaro na farin kaya wato DSS sun yi nasarar cafke wasu mutane biyu da ake zargi 'yan ta'adda ne da suka shiga rukunin gidaje na Trademore Estate da ke yankin Lube a babban birnin tarayya Abuja. A rawaito cewa jami'an tsaro sun rufe kofofin shiga da fita na yankin yayin gabatar da atisayen da ya sanadiyar kama waɗanda ake zargi da shirya ta'addanci. Rahotanni sun bayyana cewa mutane biyun da aka kama 'yan uwan juna ne, wanda a halin yanzu suna gaban kuliya bisa zarginsu da ta'addanci. Wannan na zuwa ne awanni 24 bayan Amurka ta sanar da yiwuwar kai harin 'yan ta'adda birnin Abuja, musamman yadda suke harin gine-ginen gwamnati da wuraren ibada da makarantu da sauransu. Bayan tasowar wannan batu kuma, gwamnatin Amurka ta umarci 'yan ƙasar da ke Najeriya su koma gida don kaucewa shiga wani hali. A lokacin da aka tuntuɓi shugaban rukunin gidajen Adewale Adenike, ya tabbatar da atisayen jami'an tsaron, to amma bai ci gaba da tsokaci ba. Duk wasu kiraye-kiraye da aka yi wa kakakin hukumar DSS Peter Afunanya ba a samu amsa ba, kana bai maido da saƙon karta kwana da aka tura masa ba. A ranar Laraba, Babban Bankin Najeriya ya ce zai sake fasalin takardar Naira 200, 500 da kuma Naira 1000. Gwamnan CBN Godwin Emefiele ne ya sanar da hakan a lokacin da yake hira da manema labarai a birnin Abuja, inda ya ce sabon tsarin zai fara gudana ne daga ranar 15 ga watan Disambar wannan shekara. Da zarar an fito da sabbin kuɗaɗen dai, masu tsoffi za su kai nasu bankuna. Gwamnan babban bankin ya koka kan yadda al'umma ke ajiyar kuɗaɗen ƙasar nan, inda ya ce bankin ba zai ci gaba da zuba ido yana ganin yadda ake kula da manyan kuɗaɗen ƙasar ba yadda ya kamata ba. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da ɗaliban jami'ar Najeriya ta Nsukka da ke jihar Enugu yayin da suke koma makaranta bayan dawowa daga yajin aiki. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Lahadi a yankin ƙaramar hukumar Igbo Etiti, sai dai babu tabbaci game da yawan ɗaliban da aka sace zuwa yanzu. A rawaito cewa 'yan bindigar sun shafe tsawon lokaci suna yin garkuwa da matafiya a hanyar tun daga ranar Asabar. Wasu majiyoyi sun ce an ci gaba da kai hare-haren ne har zuwa ranar Talata. Idan za a iya tuna dai, ɗalibai a jami'o'in gwamnatin tarayya na koma makarantu a makon nan bayan ƙungiyar malamai ta ASUU ta janye yajin aikin da ta shafe wata 8 tana yi game da walwalarsu da suka zargi gwamnati da ƙin kulawa. Matsalar ƙarancin man fetur ta ƙara ta'azzara a sassa daban-daban na Najeriya, lamarin da ya tilasta masu ababen hawa da direbobin motocin kasuwa shafe sa'o'i ko kuma kwana a gidajen mai a lokacin da suke fafutukar nema don gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Tuni dai 'yan bumburutu suka fara amfani da wannan matsalar wajen cin nasa kasuwa, inda suke sayar da litan man fetur akan naira 240 zuwa 400 a yawancin sassan ƙasar nan da suka haɗa da manyan biranen ƙasar kamar su Abuja, Lagos, Fatakwal da dai sauransu. Ƙungiyar masu dakon man fetur a Najeriya ta NATO ta ce akwai yiwuwar ƙarancin man fetur da ake fuskanta a sassan ƙasar ya ta'azzara idan ba a kammala gyaran hanyoyi da ake yi ba. Cikin wani hira da manema labarai bayan taron da manyan kamfanoni da sauran masu faɗa a ji akan harkokin man fetur da suka gudanar a birnin Lagos ranar Laraba, Alhaji Yusuf Lawal Usman, shugaban ƙungiyar ta masu dakon mai, ya ce idan ana buƙatar kawo ƙarshen matsalolin man fetur baki ɗaya, dole ne gwamnatin tarayya ta farfaɗo da matatu da bututun da ake aikewa da fetur zuwa wasu jihohi.
Ɗan canan nan da ake zargi da kisan tsohuwar budurwarsa mai suna Ummu Kulsum Sani Buhari, wadda aka fi sani da Ummita a jihar Kano, ya musanta tuhumar da ake yi masa a gaban kotu. Bayan karanto masa zargin a gaban babbar kotun Kano, Mr. Geng ya ce ba gaskiya ba ne. Mr. Geng shine mutumin da ofishin jakadancin China a Nigeria. Mr. Guo Chunru shine mutumin da ofishin jakadancin China a Nigeria ya turo don ya yi wa waɗanda ake zargin tafinta daga turancin Ingilishi zuwa harshen Cananci. Lauya mai gabatar da ƙara, wanda kuma shine kwamishinan shari'a na Kano, Musa Abdullahi Lawan, ya buƙaci kotun ta fara sauraron tuhumar da ake yi wa wanda ake zargin. Alƙalin babbar kotun mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya ɗage shari'a zuwa ranar 16 ga watan Nuwamba shekarar nan don gabatar da shaidun da masu ƙara za su kawo. Ana zargin Mr. Geng da kutsa kai cikin ɗakin Ummita tare da cika mata wuƙa a gidansu da ke anguwar Jambulo da ke birnin Kano a watan Satumba. To don muka je ga labarin ƙetare kuwa, shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya a Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya ce ƙasarsa ba ta da aniyar gayyato sojojin haya musamman daga Rasha a yaƙin da ƙasar za ta fafata da mayaƙan tarzoma. Captain Traore ya shaida wa wata tawagar manyan jami'an diflomasiyya Amurka ne da suka ziyarci Ouagadougou, babban birnin ƙasar. Kafin yanzu dai akwai waɗanda ke nuna damuwa game da take-taken hukumomin Burkina Faso na ɗauko sojojin hayar Wagner a Rasha, kamar yadda makwabciyarta wato Mali ta yi. Wata jami'ar da ke aiki ƙarƙashin sakataren kula da al'amuran siyasar duniya Amurka, Victoria Nuland, ta faɗi cewa lamuran tsaro sun ƙara sukurkucewa a Mali bayan shigar sojojin hayar Rasha, tana mai zargin ƙaruwar take haƙƙin bil'adama. To idan muka je ga labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fice daga gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai bayan shan kayi da ƙwallaye 3-0 a hannun Bayern Munich yayin wasan su cikin daren ranar Laraba wanda ya gudana a gidan Barca wato Camp Nou. Ficewar Barca daga gasar na da nasaba da yadda Inter Milan ta yi nasara a wasanta da ƙwallaye 4-0 a kan Victoria Zen, inda ta kammala wasanninta na rukuni a matsayinta na biyu da bayan lamarin da ya bata damar tsallakawa zuwa zagayen ƙungiyoyi 16. Romelu Lukaku ya shiga filin wasan daga baya ya ci ƙwallo a kusan ƙarshen wasa, inda tun da farko Edin Dzeko ya ci ƙwallaye biyu bayan da Henrikh Mkhitaryan ya ci ƙwallon farko ta wasan. Hakan na nufin cewa Barcelona ta kammala a matsayin uku a cikin rukunin da take, batun da ke nuna cewa ƙungiyar ta Catalonia za ta sake fafata a gasar Europa a kaka ta biyu a jere. Barcelona ta gaza hana ƙwallaye daga Sadio Mane da Eric Maxim Choupo-Moting da Serge Gnabry shiga ragarsu, duk da cewa
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.